Alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ɓoyayyiyar Soyayya, littafinmu da muke karantawa wanda Afra Bai ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji bayan su Adiyan sun yi wa Mom rakiya zuwa airport, direct wani restaurant mai tsadar gaske Adiyan ya nufa da su. Sadiqa da ke gefensa ta riƙe shi gam ta ce, "Adiyan, ina ne nan?" Ya yi murmushi ya ce, "Our first date mana. Ni fa ba irin waɗannan mazan bane masu duhun kai." Wani private parlour aka kai su, Sadiqa sai kalle-kalle take yi, bata taɓa zuwa irin waɗannan wajen ba. Ta lura ko a ƙasar masu kuɗi ne kawai ke zuwa wajen. Adiyan ya kalle ta ya ce, "Saki ranki mana." Ta girgiza masa kai. "No Adiyan, mu koma gida don Allah." Adiyan ya harare ta, "Ke ni fa bana son ƙauyanci." Ta sauke ajiyar zuciya, an shirya musu abinci kala-kala, kaɗan suka ci, ko in ce Adiyan ne ya ci kawai suka tafi. Mrs. Sarina suka tarar za ta tafi gida, hannayensu a sarƙe da na juna. Sadiqa ta yi ƙoƙarin zare nata, amma ta ji ya sake kame shi gam. Ta ɗan kalle ta ta ga yana yi wa Mrs. Sarina sai da safe. Sai da suka yi wanka suka kammala duk wani abu na al'adar kwanciyarsu, sannan Adiyan ya riƙo hannunta suka zauna a ƙasa saman Chinese carpet. Ya ƙura mata ido ya sake jin ƙaunarta na shigarsa, ta ce, "To faɗa min, ina jin ka." Ta ɗan lumshe ido ta buɗe, maganar aurensa na cikin zuciyarta, amma ganin bai yi mata zancen ba sai kawai ta share. Adiyan ya shafa gefen fuskarsa, "Kawai zan zauna da ke gaskiya, kada ki damu, ko da yaushe ina tare da ke." Sadiqa ta yi murmushi sannan ta ce, "Kamar yadda ka sani, sunana Siddiƙa, ni da mahaifiyata muna zaune ne a jihar Katsina, yankin Dutsen Ma. Tunda na taso ban san waye mahaifina ba, ci da sha na da ma sutura duk innata ce ke min. Talauci ya yi mana katutu, don wata rana har kwanciya muke yi ba mu saka wa cikin mu komai ba. Na taso cikin wahala, amma hakan bai sa mun yanke tsammani da rahamar Ubangiji ba. Kamar yadda inna ta sanar min da cewa ita 'yar asalin ƙasar Nijar ce, ta auri mahaifina wanda aiki ne ya kawo sa ƙasar. Bayan an samu ciki na ne ya tafi, to shine har yanzu bai dawo ba." Adiyan ba ƙaramin tausaya musu yayi ba, sai ganinta da yi ranar a bakin ƙofar su ya faɗo masa a rai. Ya saurin cewa, "Ya inna fa yanzu? Idan ba zan manta ba, kin taɓa zuwa wajen Nilam neman taimako saboda rashin lafiyarta." Ta gyaɗa kai, "Inna tana nan lafiya, sai dai abin da ba za a rasa ba." Adiyan ya ja numfashi sannan ya jawo ta jikinsa, "Kada ki damu, komai ya wuce yanzu. Amma me ya kawo ki wajen Nilam?" Sadiqa ta shafa gashin kansa, "Ana gobe ne ranar ɗaurin aurena da Yaya Idris." Bata ƙarasa ba Adiyan ya miƙe da sauri ya ce, "Aure kuma?" Ta ce, "Of course, ai da yanzu ina can garinmu." Adiyan ya ɗan ɓata fuska, "Anya kuwa kina so na kamar yadda kika rubuta?" Ta turo baki ta ce, "Ai lokacin bani da choice tun da ka ma manta da ina raye." Adiyan ya ce, "Me yasa baki yi auren ba?" Ta ja numfashi, "A ranar na ji cewa mahaifina na nan a raye kuma zan iya nemo sa. Shi ne shi Yaya Idris ɗin ya haƙura, sannan kuma ya yi min taimakon zuwa Kaduna. Na sha faman neman mahaifina, a haka muka je auren Yaya Afrin da Yaya Arfat. A nan na haɗu da Yaya Nilam, take ɗauke ni ta riƙo ni. Don har yanzu ma inna bata san na yi auren nan ba." Adin ya ce, "Kada ki damu, idan muka koma Najeriya har wajenta za mu je ta ga surukinta." Ya jawo hannunta, "A lokacin baya ban samu yi miki godiyar taimakon da kika yi min ba, sanadiyar aurenmu ne na cika dukkan mafarkaina." Ta yi murmushi, "Ba sai ka yi min godiya ba, don ni ma a sanadiyar hakan ne na samu canjin ƙaddarata." Sadiqa ta samu hutun section, don haka a cikin weekend ɗin nan suke saka ran su dawo gida Najeriya. Duk da har wannan lokacin Adiyan bai ce da ita komai ba akan maganar aurensa. Abin da ta lura da shi ma kamar yana fama da damuwa, don wata ran sai dai ya ji ta kallonta, barci ma shi baya samu. Ga kuma kira daga Mom da Anty Kausar sun ishe sa da ya dawo saura sati 2 ne kacal ɗaurin aurensa da Marwa. Yau ana gobe ne tafiyarsu da Adiyan, ya ɗauke ta zuwa wani shopping mall mai girman gaske. Ta yi mamakin yadda Adiyan ke kashe kuɗi tamkar takarda. Ba ƙaramin dukiya ya kashe ba wajen yin tsarabar su, duk da ta lura ma bai ma san yadda ake yin tsarabar ba, don ita ce ta yi komai, shi dai nashi idan ta tambaye shi ko ya yi sai ya ce duk yadda kika gani. Sun shiga wajen jewelries, ma'ana ɗan kunnaye, ya kamo hannunta ya ɗauki wani zobe na gold mai shegen kyau ya saka mata a ɗan yatsanta.
Ta kalle shi cike da mamaki, "Haba Adiyan, kashe kuɗin ai zai yi yawa. Da ka mayar da zoben nan." Ya ɗago yana kallon ta, "Ina ruwanki, kuɗi na ko naki? Idan baki so ki cire ki yar." Ta kamo kafaɗarsa yana ƙoƙarin ficewarsa ta ce, "Haba my Adiyan, yi haƙuri." Ya ɗan ja numfashi, "Ke ce ai my special, kin cika ƙorafi da yawa, idan ban kashe miki kuɗi ba wa zan kashewa?" Ya ɗauko wani set na sarƙa da ‘'yan kunnaye masu tsadar gaske ya ce wannan, ya miƙa mata, na inna ne. Ta buɗe baki tana kallon sa, shi kuwa murmushi yake kawai yana cewa, "Idan mun koma ina so na je na gaida ita." Sadiqa ta yi dariya tana yi wa Allah godiya da ya mallaka mata miji Adiyan. Washe gari kuwa jirgin safe suka bi, Mrs. Sarina da Zakir ne suka kai su airport, zuwa ƙarfe 6 na yamma suka sauka gida Najeriya. A nan suka tarar da Najuwa, Jabir da Zaitun sun zo ɗaukar su. Farin ciki a wajen Siddiƙa ba a cewa komai. Sai ihu suke yi suna hugging junansu cike da murna da kewar juna. Gaba ɗaya ta manta da an yi Adiyan a wajen, shi kuwa sai wurga mata kallo yake ganin yadda ta wani shanyar da shi. Dan kawai ta ga ƙawayenta. A gidan Mom suka sauka, an shirya musu abinci kala-kala. Mom ta ji daɗin ganin su sosai, haka ma Daddy. Najuwa da Zaitun kuwa tsare ta suka yi a ɗakin Najuwa, sai fira suke yi suna ƙyalƙyata dariya tamkar wasu zararru. Adiyan da ke zaune a kan sofa cikin ɗakinsa ya kalli agogon wayarsa. Ƙarfe 11 har da rabi na dare, ya tabbatar da a Canada suke a wannan lokacin. Siddiƙa bata san inda kanta yake ba, amma yanzu fi sabilillahi ya ja tsaki. Gashi ya sabar wa jikinsa kwanciya da ita, ya miƙe yana shafa gashin kansa, ko ma dai meye kawai ya faɗa ya faɗa kan gadonsa. Najuwa ta kalli Siddiƙa da ke ɗaukar jakarta, "Wai ya na ga kina ƙoƙarin tafiya ne?" Zaitun da ta fito daga falo, daga toilet tana goge jikinta ta ce, "Ƙyale ta dai, wajen mijinta za ta je ta bar mu mana. Ni fa duk saboda mu suke wannan abin, kawai na kwana a nan." Siddiƙa ta ɗan harare su. "Adiyan fa na jira na, kun fi kowa sanin irin zafin ran Adiyan." Ta juyar da idonta ta ce, "Kuma ba na son in ɓata masa rai." "Iye," suka faɗa a tare cike da mamakin su. Najuwa ta kwashe wayar Siddiƙa da ke hannunta. "Please, mu dai ya bamu aronki na daren yau kawai, dole ki bamu tsarabar mu." Siddiƙa ta ware ido tana kallon su, sai gani sai kawai Najuwa ta tura masa text. Ta yi saurin ƙwace wayar tana dubawa, tsaki ya ja yana kallon ƙofar ɗakin. Wai yarinyar nan har yanzu? Text ne ya shigo masa a waya, ya ɗauka yana dubawa. "Hi darling, ka yi haƙuri don Allah. Muna tare da su Najuwa ne kuma zan kwana a ɗakin su, sai da safe, ka yi bacci mai daɗi." Ya miƙe da saurinsa ya ce, "Me?" Ya ɗauki jallabiyarsa ya saka ya yo waje da saurinsa. Tun kafin ya ƙarasa ɗakin yake jiyo surutunsu. Ya girgiza kai ya ce, "Gaskiya waɗannan yaran sun cika surutu." Ya ƙarasa gaban ƙofar yana tunanin me ma ya zo yi. Ya shiga ya jawo ta ne ko kuma me? Tsaki ya ja sannan ya koma ɗakinsa, da ƙyar ya samu barci ɓarawo ya ɗauke sa. Da safe kuwa Sadiqa zuciyarta na wajen yadda mijinta ya kwana ba tare da ita a cikin ƙirjinsa ba, sai da ta yi wanka ta sha gayunta cikin wasu siket na atamfa, sun mata kyau tamkar ba Sadiƙar da muka sani ba ce shekarun baya. Ta yi haske ta goge, ga jikinta ya ciko sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa. Najuwa da Zaitun sai dariya suke yi mata ganin yadda take ta buga sauri, gashi sai shafe-shafe take yi, turare dai kan ba a magana, sai ƙamshi take zuba abinta. A kwance ta hango shi rungume da filo, ta ɗan tausaya masa don ta san cewa bai samu barcin kirki ba. Ta ƙarasa tana zama a kusa da shi, hannunta ta saka tana shafa gashinsa da ke cike da shauƙin so. A hankali ya buɗe ido, ta gyara zamanta da sauri ta ce, "Na tashe ka ko?" Adiyan bai amsa mata ba sai ma miƙewa da ya abinsa ya shige toilet. Nan Siddiƙa ta tsaya cike da mamakin share ta da Adiyan ya yi. Tana nan zaune ya fito daga cikin toilet ɗaure da tawel. Ta miƙe riƙe da ƙaramin tawel ta shiga goge masa jiƙaƙƙen gashin kansa. Ko kallonta bai yi ba ya janye wajen dressing mirror, ta bisa da kallo. Ganin yana ƙoƙarin shafa lotion a jikinsa sai ta saurin zuwa ta amsa. Tana shafa masa tana faɗin, "My Adiyan, na san ka yi fushi da ni ko? Don Allah ka yi haƙuri." Ya miƙe abinsa kawai ya yi closet. Siddiƙa a take hankalinta ya fara tashi, tana tsaye saka kayansa ya fice, ta dafa kumatunta. Me kuma ke damun Adiyan ne? Najwa ta sake sanar mata da maganar auren Adiyan da Marwa, hakan ba ƙaramin tashin hankalinta ya ba, ta san tana son Adiyan sosai, shi ma kuma ya fara son ta, amma idan ya ƙaro aure ta tabbatar da cewa zai iya mantawa da ita. Ta je gidan Nilam har kuka sai da ta yi mata, duk da tana ɗan daurewa amma ta kasa.
Nilam ta sha lallashinta, a take wani ciwon kai ya sauko mata, ko idanuwanta ba ta iya buɗewa, hankalin Nilam ya tashi. Ta kira Mom ta sanar mata Siddiƙa za ta kwana a gidanta. So take yi ko kwana ɗaya ne Siddiƙa ta yi a wajenta don ta ɗan samu kwanciyar hankali ta kuma shirya wa sabuwar rayuwar da za ta yi nan gaba. Adiyan kuwa yana can wajen Daddy ya tsare sa da tambaya ko yana son wannan auren? Shiru ya kawai don ya ma rasa me zai ce. Mom ta ce, "Haba Alhaji, wani irin tambaya kake masa?" Daddy ya miƙe, "To ai shikenan, zan ɗauki shirin naka da aminta da auren." Kulab kawai ya wuce, a nan ya haɗe da Jabir, dukkansu suna cikin damuwa sosai. Sai 9:30 suka bar kulab ɗin, yana zuwa gida ya faɗa kan gadonsa. Ko ina kuma Siddiƙa ta yi? Ya ja tsaki, lallai wannan yarinyar ta raina sa. Har safe bai ganta ba, don haka Mom ya tarar a ɗakinta, gama amsa wayarta kenan da Anti Kausar. Tana ganin shi ta saki murmushi, "Yauwa, gara da ka shigo, don yanzu dama zan yi kiran ka." Adiyan ya zauna a kusa da ita yana faɗin, "Lafiya dai ko? Don ban ga Siddiƙa a gidan nan ba tun jiya." Mom ta ajiye wayarta, "Eh, tana gidan Nilam, a can ma ta kwana." Ya ɗan jinjina kai, lallai Siddiƙa wato dawowarsu Najeriya sai ta canza masa, ko za ta gane sai ya yi maganinta. Mom ta kashe mishi tunaninsa, "Mun yi waya da Anti Kausar ne maganar kayan lefe. Sai na ce me zai hana kai da Marwa ta zo ku je tare ku siyo komai ake buƙata, don na riga na siyo masu amfani tuni." Adiyan ya yatsuna fuska, "Wai Mom, ni fa ban kai ga amincewa wannan auren ba, don haka please ku daina saka ni cikin wannan shirgin ku." Mom ta ƙura masa ido, "Lallai Adiyan, wato rashin kunyar taka ta fara shafa ta kenan ko?" Adiyan ya miƙe ya ce, "No Mom, ni kawai gaskiya na faɗa." Ta bisa da kallo kawai don ta ma rasa me za ta ce masa. Sadiqa ta samu sauƙin ciwon kan nata, Nilam ta kira Inna suka gaisa, ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ji muryar ‘'yar Inna, duk ta fahimci cewa kamar akwai abin da suke ɓoye mata. Ko ma miye dai ta yarda Nilam ta san ba za ta cutar mata da ɗiyarta ba. Nilam da Siddiƙa na zaune a falo aka yi kiran wayar Nilam ɗin. Ta ɗauka cike da farin ciki ta ce wa Siddiƙa wai Afrim ta haihu baby girl. Cike da murna Siddiƙa ta ce, "Wayyo Allah, Allah ya raya mana ya Afrim, sai a saka ruwa a ƙasa a sha, dama ɗiya mace take so kuma ta samu." Nilam ta ce, "Ai kuwa dai saura kuma na zama kaka ko?" Ta yi maganar ne don ta ɗan zolayi Siddiƙa. Siddiƙa ta miƙe a kunyace, "Kai yaya Nilam, tun yanzu?" Nilam ta ce, "Ke wallahi bari na gaya miki, haihuwa kana ɗan ƙaramin ka ya fi komai daɗi, gashi dama kin auri namiji mai farin jinin wurin mata, gwara ki dage ehe." Siddiƙa na jin ta har ta shige ɗaki, ta san hakan gaskiya ne, amma ita ba ta so ta haihu da Adiyan tun yanzu. Sai ta tabbatar da soyayyarsa a gare ta ta gaskiya ce ta kuma har abada ce. Ta ɗauko wayarta ta saka a kiransa, bai ɗauka ba, wai me ke damunsa ne? Ko dan zai yi aurensa ne shine tun yanzu ya fara wulaƙanta ta? Ta yi saurin cewa, "A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim." Kiran Jabir ne ya shigo, ta ɗauka a ladabce ta gaishe da shi. Ta miƙe tsaye da sauri, "To shikenan, gani nan zuwa." Gyalenta kawai ta ɗauka ta fice, ko Nilam bata sanarwa inda za ta je ba. Zaune ta tarar da Jabir shi ɗaya, ta kalle shi, "Yayi Jabir, lafiya?" Ya kalle ta idanuwansa sun yi ja, ta ce, "Subhanallahi, me ya faru ne?" Jabir ya ce, "Zauna Siddiƙa, magana za mu yi da ke." Ta ja kujera ta zauna tana addu'ar Allah ya sa dai lafiya. Shiru bai ce da ita komai ba, ta ce, "Ka yi shiru yayi Jabir." Ya ɗago yana faɗin, "Ki ɗan jira kaɗan, yauwa gashi nan ma zuwa." Ta juya tana kallon inda idanuwan Jabir suke kallo. Adiyan ne ta hango ya sha wani irin gayu sai shan ƙamshi yake yi. A take zuciyar Siddiƙa ta narke, gaskiya tana masifar son Adiyan. Shi kuwa gogon naku ko kallon inda take bai yi ba, ya samu waje ya zauna. Jabir ya ce, "Yauwa, dama na kira ku ne don yau ne cikar watanni 3 na contract marriage ɗin da kuka yi. Ni nan ni ne na haɗa wannan auren, don haka na ɗau alƙawarin lokacin rabuwar shi ya zo." Gaban Siddiƙa ya faɗi ras, ta kalli Adiyan da ta ga ko ya mood ɗin shi yake, ko girgiza bai yi ba. Tsoro ya mamaye ta, fargaba ta ci ƙarfinta. Jabir ya kalle ta, "Siddiƙa, takardar sakin nan na amso a kotu, kin yi tunani kafin ki yi signing ko?" Ta kasa faɗin komai. Adiyan ya miƙe, "Mun gode abokina," ya juya kawai ya fice abinsa. Hawaye ne suka silalo wa Siddiƙa, ta yi saurin goge su. Jabir ya ce, Na kula da cewa kina son Adiyan ko?" Ta ja numfashi. Jabir ya ce, "Don haka ni da Nilam mun shirya wannan plan ɗin don gano ko shi ma Adiyan ɗin da gaske yana son ki. Idan kuwa baya son naki, za mu raba auren ku ne." Ta yi saurin cewa, "Na tabbatar Adiyan yana so na." Jabir ya ce, "Na fi ki sanin waye Adiyan. Gane kansa abu ne mai wahala. Don haka kawai ki yarda muka ce daga yau, kin ji?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Good. Ki nuna wa Adiyan son da kike yi masa za ki iya.
Sakinsa don ya yi wannan auren nasa. Ta ware ido, Jabir ya gyaɗa mata kai. Ta koma gidanta bayan Nilam ta aika musu aikinta sun yi mata gyaran gidan. Da daddare tana jin dawowar shi ta yi saurin zuwa ta jiƙa idanuwanta da ruwa suka yi ja. Duk da gasken ta yi kuka sosai ranar, don idan har Adiyan ya tabbatar da cewa baya son ta, to rabuwarsu ta har abada ta zo. Ta duƙe a ƙasan tiles tana shashsheƙar kuka. Shi kuwa Adiyan abubuwa sun taru sun yi masa yawa, ga maganar aurensa, ga kuma saki, ga kuma son Siddiƙa mai zafi a cikin zuciyarsa. Bai san ya yi nisa a cikin son ta ba sai da Jabir ya yi masa maganar rabuwarsu. Ta Mendo ya shigo gidan don kawai ya ga fuskarta ko zai ɗan ji sanyi a cikin zuciyarsa. Shashsheƙar kukanta ya jiyo, da saurinsa ya ƙarasa ɗakin, ganin halin da take ciki ba ƙaramin tashi hankalinsa ya yi ba. Ya zauna a kusa da ita, "Me haka? Me yake damun ki da kike yi wa mutane kuka haka?" Ta ɗago ta daure masa idanuwanta. "Ka fi ni sani Adiyan, tun jiya ka canza min, ga maganar sakin mu, ga auren da za ka yi. Ka fi kowa sanin irin son da nake yi maka, amma na lura kai baka damu da yanayin da nake ciki ba. Na riga na yanke shawara, farin cikinka shine nawa, don haka na yi signing a kan takardar sakin nan, ka je ka yi aurenka." Bata ƙarasa ba ta saukar mari a kuncinta, a take ta dafa kumatunta da ke raɗaɗi. Adiyan ya miƙe, "Ke wace ce da har zaki wulaƙanta ni? Baki isa ki rabu da ni ba, ba za ki sake ki ɗin, ba zan sake ki ɗin ba." Ya hango takardar sakin saman gado, a fusace yake dubawa amma babu signing ɗin nata. Kuka ya ci ƙarfinta, Adiyan ya kalle ta, a take ya gano wasa take yi masa, gaba ɗaya tausayinta ya rufe shi. Zuwa ya rungume ta tsam, ta shiga ture sa, "Ni ka mara ko ni?" Adiyan bai bari ta ƙarasa ba ya haɗe bakinsu, ranar dai sai da suka sake wani amarcin. Bayan kwana 2, a cikin kwanakin Adiyan bai je ko nan da gate ba, ya kashe wayarsa, haka ma na ta. Soyayyarsu kawai suke ci, ta gama tabbatar da cewa Adiyan na son ta kuma ba za su taɓa iya rabuwa da juna ba. Siddiƙa ta kalli plate ɗin da ke hannunta, dambu ne ta yi lafiyayye da ya ji albasa da ganyen moringa. Adiyan ne ya dame ta akan yana son cin abincin gargajiya kawai saboda kamar ɗan wake. Ta saki murmushi mai sanyi kafin nan ta ƙarasa cikin falon gabansa. Adiyan da ke zaune yana kallon news ya ɗago yana kallon plate ɗin. Ƙamshi ne ya daki hancinsa. Ya ce, "Wow," ya faɗa haɗe da jawo Siddiƙa ya ce, "Zauna nan gurin." Sannan ta ce masa, "Dambun an gama." Adiyan ya ɗan ɗaure fuska, ta zauna a kusa da shi, "Ba ka son dambu? Baka iya ci ba ne?" Adiyan ya shagwaɓe fuska sannan ya jawo ta jikinsa. "Ke ce abu mai mahimmanci da nake so." Murmushi ta saki tana shigewa jikinsa ta ce, "Haba Adiyan, ka bari haka mana." Ya manna mata kiss a wuyanta, "Ba za ki gane yadda nake jin son ki ba ne cikin zuciyata. Wallahi ni kaina fa har mamaki nake yi. Kamar a mafarki." Siddiƙa ta ji daɗi har cikin zuciyarta, ta ɗago ta kalle sa. Ya ce, "Gaskiya son mu yana tashi," duk da ta san cewa ba za ta taɓa samu ka ba, kawai ina fama da ɓoyayyar soyayyar ka ne. Amma na gode wa Allah mai rahama mai jin roƙon bayinsa. Gaskiya addu'a ita ce komai a rayuwa, ita kaɗai ce ke iya canjin ƙaddara. Sannan tawakkali da Ubangiji shi ma yana ƙarfafa wa mutum imaninsa. Adiyan ya ce, "Haka ne my one. Komai nufi ne na Allah, so yanzu dambu zan ci kenan." Siddiƙa ta ɗan harare sa, "Ni zaka ci?" Adiyan ya ware ido, "Lallai wannan yarinyar wuyanki ya isa yanka ko?" Ta taɓa baki, "Sai yanzu ka ma lura kenan." Adiyan ya buɗe baki yana kallon ta, Zan yi maganin ki ne." Knocking ƙofar da ake yi ne ya sa su yin shiru. Siddiƙa ta miƙe da saurinta, "Ka gani ko? Na san cewa wannan ɓoyen naka ba zai yiwu haka ba. Dole sai an fuskanci matsala." Adiyan ya miƙe shi ma yana mata wani irin kallo. "Wuce ciki ki canza kayan jikinki." Ta juya ba musu ta yi ɗakinta. Rigar Adiyan ce a jikinta kawai zuwa cinyarta. Ta ja numfashi. Allah ya zaɓa musu abin da ya fi zama alkhairi a gare su ita da mijinta. Ta sanyo doguwar riga ta yafa gyale sannan ta fito. Mom da Anti Kausar ne ta ci karo da su, fuskar su gaba ɗaya babu alama annuri ko wasa ko kaɗan. Gabanta ya shiga faɗuwa, tsoronta ɗaya ta san ita ce za su zarga da killace Adiyan a gida. A sanyaye har muryarta na rawa ta ce, "Ina wuni Mom, ina wuni Anti Kausar." Gaba ɗayansu babu wacce ta amsa mata, don haka ta yi ƙarfin halin cewa, "Bari na kawo muku ruwa." Mom ta tsaida ita, "Bar shi Siddiƙa kawai." Sannan ta kalli Adiyan da ya wani basar abinsa yana kallon TV. Duk da hankalinsa ba a wajen TV ɗin yake ba, kallo kawai yake yi. "Yanzu Adiyan ya za mu yi kenan?
Wai me yasa ku 'ya'yan zamani kun cika son kanku da yawa? Anti Kausar ta ce, ni abin da ban gane ba shine wai yaushe Marwa ta samu courage ɗin aikata wannan plan ɗin nata na banza? Dan na san ƙarya kawai take yi don mu janye maganar wannan auren ne kawai. Adin ya juyo ya kalle su, yanzu ai sai ku yi saranda kawai tunda ba a taɓa ɗaura auren mutum shi ɗaya ba ko aure dole kuma a yanzu ai ya zama tsohon yayi. Man ta ce, ja'iri, yanzu haka kai ne ka bata wannan banzan shawarar ta gudu ta bar gida. Siddiƙa ta ware ido, Marwa ta gudu kenan? Anti Kausar ta ce, ba zan musa miki ba dan sanin halin yaran nan yanzu yana da wahala. Suka miƙe a tare, sai ka kira ka sanar mata mun janye maganar auren ta dawo gida. Sannan ka nemo min abokinka Jabir, ina son ganin sa. Adin ya miƙe tsaye shi ma babu yabo babu fallasa ya ce, to shikenan anti, mun gode ƙwarai da gaske. Ta kai masa duka a baya, ja'iri kawai, yayi dariya haɗi da yi musu rakiya. Siddiƙa ta kasa zaune ta kasa tashi, sai kai da kawo take a cikin ɗakinta. Tambaya fal a cikin zuciyarta, me yasa Marwa ta gudu? Ji tai kawai Adyan yayi back hugging ɗinta, ta sauke ajiyar zuciya sannan ta juyo tana kallonsa cikin ido. Adyan ya manna mata kiss a kumatu, matsoraciya kawai, ji idonki. Yanzu dai na zama naki ke kaɗai ko sai hankalinki ya kwanta. Wai tsaya ma tukun. Ya ja baya kaɗan, Siddiƙa ta ƙura masa ido ya ce, ko dai kin yi sadaukar da soyayyar tawa ne? Ta shagwaɓe fuska, o haka ma ka ɗauke ni ko? Adin ya riƙe ƙugunsa, to ai dole na ce haka, ke kuwa ban san yadda aka yi nake son ki haka ba. Sadiqa ta turo baki tana juya masa, ni kaga barci nake son yi. Adin ya kamo hannunta, haba my special wife, ashe kina fushi haka? Ke da ya kamata ki gode min na taimaka miki ban yi miki kishiya ba. Sadiqa ta juyo tana taɓa baki, to ai ban hana ka yi auren ba ko? Adin ya ce, mai da wuƙar, na ga kamar kumallon matan zai tashi. Ta zauna a gado, ya zauna shi ma yana faɗin, tashi mu je ki yi min rakiya. Ta ɗan kalle sa, yanzu kuma ƙarfe 9 fa yayi. Ya gyaɗa mata kai ya ce, eh tashi dai mu je, ko kishin bai tafi ba ne ba. Ta miƙe, zan dai raka ka ne kawai ba don halinka ba. Ya ce, na ji ɗin, ke dai mu je. Wani gida ta ga sun shiga mai girman gaske, ita dai mamakin me ya kawo su take yi. Yana fakin ya juyo ya kalle ta, mu je ko madam? Ta kasa sakin jikinta har suka shiga tanƙamemen falon da ke cikin ɗakin mai kayan alatu. Wata mata ce ta shigo sanye da atamfa riga da zani da suka amshe ta sosai, ba za ta wuce shekara 40 ba haka. Da ka kalle ta za ka san irin 'yan bokon nan ce. Adiyan ya yi saurin gaishe ta. Ina wuni mami, ta amsa a sake tana faɗin, wato dai idan ba wata matsalar gare ku ba, ba zan rinƙa ganin ku ba ko? Adiyan ya yi murmushi yana sosa gashin kansa. Sadiqa ta duka a ƙasa tana faɗin, ina wuni. Matar ta kalle ta sannan ta kalli Adiyan ta ce, ita ce surukar tawa? Ya gyaɗa kai ta ce, masha Allahu, kafin ta sake wata maganar sai ga Marwa tare da Jabir sun shigo. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Ɓoyayyiyar Soyayya, wanda Afra Bai ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.